Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kaitona, kashi na 35 na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ka kore ta fakace, me yan nan maka da zafi ne ka sane ta Alhaji? Da ina gun maza sai na ce ba yarka bace, me yasa ba za ka iya sauraron uzurinta ba ne a koyaushe? Laifi ɗaya ta maka, amma tun daga sannan ka ki ka yafe mata. Abin yana cutar da ni yanda kake mata, amma haka nake dannewa don ne maka biyayya, sai dai kai baka gani. Na kula sai daga tura ta duniya ka ji daɗi. Duk yanda na gargaɗe ta kar ta bar gidan nan duk rintsi, ta ji magana ta, amma kai kuma ka kore ta. Ka shigar min da yata gudan jini na duniya, tiya kuma yanzu zaka ga farin ciki na da walwala akan fuskata. Kullun zancen ka bar ta bar maka gida. Gidan mazajen gidan mijinta ba ta jin daɗi, gidan ubanta ma gashi bata ji daɗi ba, ta kake zaton ba za ta karɓi duniya ba idan ta ji daɗin ta? Kuma ni ma barin gidan nan zan yi, ba zan zauna ba wallahi. Kai da 'ya'yanka maza da kuma mijinta ku nemo min 'yata, in ba haka ba ba zan taɓa yafe muku ba duniya da lahira. Zan tafi, idan kun samo ta sai ku nemo mu, sai ku nemo ni, sannan na dawo, amma in dai ba haka ba kar wanda ya neme ni bare kuma ya kula da lamarina. Tana maganar hawaye na bin kuncin ta. Hanyar ɗakin ta ta ɗauko akwatinta, har sannan suna tsaye kamar gumaka. Ga tashin hankalin batan Sumayya, ga kuma borin da Hajiya Mama ta fara. Har ta zo fita ya Ma'azin ya riƙe mata akwati. A bakin ƙofa suka ci karo da Salma, wadda zuwan ta kenan garin take samun labarin me ya faru, shine ta biyo gidan Sumayya ko tana nan. Sai dai ta gama jin abin da suke faɗa tas. Kallon su Ma'azin ɗin take cikin bacin rai kafin ta koma kan Ahmad ɗin. Abin da nake ji gaskiya ne? Sumayya ta bata da gaske? Yanzu duk abin da ke yanzu duk halin da ta shiga sai da aka raba ta da gida. Tun ba kai ba ma ya Ma'azan, kai da matanku kun saka ta a gaba, kun haɗa mata abubuwa, kowa kallon ta yake yi, har abban shi ma. Ita kuwa ko a jikinta. Ta fara magana tun daga abin da ta ji suna faɗa ran auren Sumayya da kuma zugan da suke yi wa Maryam. Ba za ku san canjawar Sumayya ba sai kun ga yadda take takura kanta da saka kanta a kunci a gidan Ahmad duk dan ku yi farin ciki abba. Sa'an Maimuna da Umaira sun sha zuwa gidan su yi mata mutunci son ransu, sannan su zo nan kuma su zuga ku, ku kuma ku hau ku zauna. Ko me suka faɗa muku ta yi sai ku hau ku zauna a kai. Idan na yi ƙoƙarin zuwa na faɗawa Hajiya Mama sai ta ce ranki zai ɓaci, kar na faɗa mata. To bayan tafiya ta ma na san abubuwa sun faru da dama. Wallahi an cuci baiwa Allah, abu ɗaya ta yi aka yi mata miliyan. Tunda abin nan ya faru babu wanda ya taɓa tunanin yar adam ce tana buƙatar abubuwan rayuwa. Wani lokacin ni take roƙa kuɗi idan ya ƙare mata. Idan kuma na ga ta kasa roƙa ta, sai na san hanyar da ni na tura mata, don ba za ta taɓa gaya min wata matsalar tata ba, saboda yadda take cewa ta gaji da yin complain akan matsalolinta, ya kamata ita ma ta koyi juriya. Wani lokacin kuwa idan na tambaye ta me take buƙata, ce min take yi babu komai, kuma na san dan kar ta tambaye ni ne. Lokacin da take gina Ahmad din ma me ya taba yi mata a gidan? Mijina ne ya biya mata kuɗin makarantar ta na farko. Na biyu kuwa kin faɗa min ta ashe kayan ɗakin da ta sayar ta biya kuɗin, sannan ta shiga sana'a da sauran kuɗin. Abinda kuwa ko ku ba ku sani ba, sannan ko wanda ba ku sani ba za ku iya taimaka mashi, amma ka abubuwa da dama suka fi ƙarfin rayuwarta. Sai da aka bari ta samu sana'a ta fara dogaro da kanta, yanzu kuma an ɗora mata sharri, an jefa ta duniya. Wannan wace irin rayuwa ce? Allah ya sa ma zuciyarta bata buga ba ta mutu. Wa san yanzu wani halin take ciki? Cikin masifa ta rufe ido take zazzago masifar da san ranta, ko girman sa a lokacin bata gani ba. Bacin rai ne yake cinta sosai, sai da ta gama kafin ta fashe da kuka. Ta bar gidan tana faɗin Allah ya yarda zan bincika duniya, insha Allah sai na nemo Sumayya. Rayuwarku kuwa ta fita insha Allah, ba za ku kara ganin ta a cikin rayuwarku ba tunda haka kuke so. Da sauri ta bar gidan tana gunjin kuka, ta shiga motar ta. Da ƙarfi ta bar wajen, ikon Allah ne kaɗai ya kai ta gidansu. Yanzu ɗakin yayi shiru, ihun Hajiya Mama ne kaɗai tana ta fito da kayanta. Dan ta ji abin da bata sani ba wanda yarta take ciki, ba ƙaramin arzika ta ba. Ƙara riƙe akwatin yayin Ma'azan yayi dan shi yake ganin tashin hankali.
Ka saka mun akwatin nan Mu'azzam. Ba zan kwana a gidan nan ba. Ku masu mata sun raba ku da 'yar uwarku, sai ku zauna da su yanzu hankalinku ya kwanta. Sun maida ku garori. Su haka suke yi wa 'yan uwansu ko a ganin ku wato sun fi son ku fiye da 'yar uwarku ko? Abu kaɗan za ta yi ku tunzura ubanku yana jika ku, yana zuga ku ku yi mata ɗari. To wallahi kar wanda ya neme ni in ba samo ta kuka yi ba. Matan naku kuma su ci gaba da zuga ku yanzu sai su zo su nemo min yata. Fusga akwatin ta ta bar gidan da sauri, sakawa ta cikin mota tare da cewa ya kai ta gidansu. Abun mamaki ya bashi sai da ta sake magana. Ka kai ni Zaria gidanmu na ce, ko baka ji bane? Shiga motar ta suka ja suka bar gidan. Bin bayan motar ya Mu'azzam da kallo tare da sauƙi ajiyar zuciya. Ko ta kan abu da yake tsaye bai ba da kuma Ahmad wanda shi ma ya zama mutum mutumi. Motar sa ya ɗauka shi ma ya bar gidan. A kwance take da wata riga a jikinta doguwa mai kalar sky blue, da alama ta asibiti ce. Akan wani gado take, dukkan ta wayoyi ne wanda suke jikin na'ura. Daga ganin kayan aiki ne wajen da yanda fararen fata suke zirga-zirga, ka san wajen ba ƙasar mu bace. Wata mata ce a gefen ta fara mai yake ba amma kalar fatar mu ta 'yan Najeriya. Magana suke da wani mai fararen kayan da yake faɗa mata yau za su ɗaga ta daga kan na'urorin. Dan abun bai yi tsanani sosai ba, don haka sati ɗaya ma ya isa. Wani ɗaki aka tura Sumayya sannan bata farka ba, amma yanzu babu wayoyin a kanta. Wasu gwaje-gwaje suka yi mata, daga nan suka fita aka bar ta da Hajiya Munawwara. Bayan wasu awanni idanuwanta ne suka fara motsi inda ta sauke sa akan silin ɗin ɗakin. Motsin mutum da ta ji ne ya sa ta juyawa tana kallon Hajiya Munawwara. Murmushi ta mata amma bata mayar mata ba, sai juyawa da ta ɗaya gefen. Zuwa suka yi aka fara mata wasu gwaje-gwaje, suka ce normal ne amma ta rasa wani ɓangare na memorinta. A rubuce suka bata matsalolin saboda akwai negative message ɗin da kwakwalwarta ta nuna musu wanda ya hana ta yin magana kwata-kwata sai dai nuni da hannu. Washe garin ranar Hajiya Munawwara suka tafi gidan. Idan ka ga Sumayya ba za ka ci ba ta magana ba sai an faɗa maka. Gida ne ka ta fare na alfarma mai ji da tsari da kuma ɗaukan hankali. Sumayya sunanki ko? Ɗaga mata kai ta alamar haka ne. Suna mai daɗi. To Sumayya, nan ne gidana, na san kin san labarina. Ina son zama da ke idan ba damuwa. Akwai 'yar kanwata da na riƙe ba ta kai ki ba, za ta dawo daga makaranta, sannan mijina a nan yake aiki, shi yasa muka dawo nan. Kamfanin da ya saka gasar da kika yi nasara a Abuja nawa ne, wato G&L Decorations. Hakika na yaba da basirarki da kuma jajircewarki, duk da ban ji daɗin rasa muryarki ba. Sai dai ina so ki san cewa hakan ba shine matakin faduwarki ba. Sai ma ki maida shi matakin nasararki, saboda fasahar kirkira da kuma zane ba daga murya take ba. Mafi yawan lokaci ma an fi son dama mutum ya yi shiru kafin ya yi. Matsowa kusa da ita Sumayya ta rungume ta saboda ba ta da bakin cewa komai yanzu. Dan ita bata tuna abin da ya sa ta daina magana ba. Asali ma ita abin da ta sani shine sun yi magana akan cewa za ta zo wajen Hajiya Munawwara, amma bata san har lokaci yayi ba. Ita ma rungume ta Sumayya tana dariya tare da cewa karki damu, mu je na nuna miki ɗakin ki. Duk wani abu da kike buƙata an tanadar a ciki. In ya so gobe sai mu je wajen aikin da kike kawai. Dama kwanaki da ta Alhassan ogan Hajiya Aisha kenan ya turo min takardun ki, na gama miki komai a nan. Ni ma yanzu zan yi alfahari na kawo yar ƙasata kuma kamar ya kike a wajena. Mu haɗu mu ba su kunya, mu nuna musu basirar mu, kin ji diya? Daga kai Sumayya ta tana dariya da guntun hawayenta na farin ciki. Tsayawa Sumayya ta a ɗakin tana kallon yadda aka tsara shi. Babba ne sosai, akwai waje da gado yake, akwai wajen motsa jiki, sannan kuma akwai wajen da aka saka system da kuma abubuwan decoration ɗin littattafai kala-kala. Rufe baki ce tana karewa ɗakin kallo saboda haɗuwarsa. Wata ƙofa ta gani, ta yi zaton ban ɗaki ne, tana shiga ta ga ashe dressing room ne. Ƙarami, iya kaya ne a wajen da kuma wajen saka kayan. Fitowa ce ta shiga ɗaya ƙofar wacce take ɗaki ne, nan ma kallo ta yi. A taƙaice dai wajen yayi bala'in haɗuwa. Kwanciya ta yi bayan ta yi sallah ta ci abinci. Washe gari kuwa suka tafi wajen aiki da Hajiya Munawwara tana ta nuna mata abubuwa sosai a wajen. A ɓangaren masu aikin decoration ɗin, wuraren da za ta yi aiki Hajiya Munawwara ta saka ta ta zauna.
Za ta aiki da mutum biyu, ɗaya namiji ɗaya mace. Kuma duk Turawa ne. Hannu bibi suka karɓi Sumayya don sun san Hajiya Munawwara sosai. A nan takura Sumayya take, musamman da bata saba da rayuwar wajen ba da ta mutanen, amma ta san kwanan nan za ta saba. Da namijin ta fara magana sai zance yake mata da Turanci. Wacce mishi Hausa wacce Hajiya Munawwara take musu tana burge shi sosai. Haka ta biye mun suna magana. Dan da sauƙi suna dan jin wata Hausar ma. Bayan sati guda kuwa Sa'abba sun samu adres ɗin Hajiya Aisha kan cewa ita ta belin Sumayya. Da farko ta amsa ta belin ta, amma sai ta ce da ta kai ta gidan antinta ta kore ta, sai ta kai ta gidansu. Daga nan ta tafi ta barta, bata san ma me ya faru ba. Za su sake magana, Hajiya Aisha ta kawo kuka ta rusa akan za su yi mata sharri. Ganin haka ne yasa suka fita daga ofis din. Suna fita kuwa ta musu ta tare da ci gaba da aikinta. Kuma fa a lokacin ta gama waya da Hajiya Munawwara kan cewa Sumayya ta tashi har ma sun fita da ita. Tashin hankali 10:20 ne ya haɗau wa Abba. Ga Hajiya Mama ta tafi ta ce ba za ta da ba, sannan kuma ga abin da ya aikata wa 'yar tasa wadda hakan ya sanadiyar batanta. Babu kowa daga masu aiki sai shi kadai a gidan. Su masu yawa ma'azan suna fama da fushin Hajiya Maman da kuma ɗora musu da aka yi akan sai sun nemo Sumayya duk inda take. Ana cikin wannan cakwakiyar ya Ismail ya duro ƙasa shi da matarsa Anta Hafsa. Lokacin da ya ji abin da ya faru ba ƙaramin bacin rai ba, dan dama shi suna shiri da Sumayya sosai. Fada a dinga yi akan abin da siya Nasir suka yi. Ba su da ta cewa, dole suka yi shiru. Ƙoƙarin neman ta ake ba dare ba rana, ta jarida, rediyo, talabijin, amma shiru, babu alamar bayyana Sumayya. Zancen har ya tafi sati 2. Yanzu Baffa Usman ya lallaba Hajiya Mama da ƙyar ta koma gidanta. Amma duk da haka ba wani sakowa ta sosai ba, kullum zancen ta ina yarta take. An tallafi lokacin da ta ji abin da yake faruwa, ɗakin ta shiga ta rushe da kuka. Dan bata tashi jin abin da ake ciki ba har zancen ya dan daɗe. Lokacin da ta ji ba ƙaramin kaduwa ta ba. Wayarta ta ɗauka ta kira Anta Hajara tare da faɗa mata halin da ake ciki. Anta Hajara, kin ji ko? Ashe ba Sumayya bace ta ture Maryam ta faɗi. Anta Hajara, mun yi kuskure da muka kasa fahimtar ta, gashi yanzu ta bacewa a ganin mu. Lokacin da ta fito daga sel ɗin gidana ta fara zuwa, amma nake fitowa na ce a ce mata bana nan. Daga nan ne ta je gida bai kore ta. Me? Dama har da ke kenan a batan nata, yanzu dan mutum yayi laifi shikenan sai ku daina kula shi. Har yanzu ba ku san me ake nufi da dan uwa ba kenan. Wanda zai yi daidai shine kawai dan uwa a wajen ku ko? To me yasa kike kira ni kika faɗa min abin da ya dame ki? Wallahi dama nadama nake yi Anta Hajara, duk halin da take ciki guna ta fara tunkara da niyyar ko za ta samu sauƙi. Amma na nuna mata ba haka ba ne. Kai cona Anta Hajara da abin da na yi. In kin gani yanzu ba take nake ba, sai da kika yi abin da ya dame ki zaki neme ni ki riƙa yau kanki gaico ko? Me ba ku yi wa yarinyar nan ba don kun ga abu yana mata ko? Ai gashi nan sai ku yi fati ba ta nan. Daga haka Anta Hajara ta kashe wayarta. Saboda ita ma abin da ƴan uwan nata suka yi ya bata haushi sosai. Ya mazan ya zauna akan gari ya gagara bacci, ga kukan yaron su da Umaira take jijjigawa. Ga kuma tunanin yadda ya dinga ɗaukan hukunci cikin rashin sani yana da masa abubuwan da ya dinga yana aibata yan uwarsa da shi, ashe duk ba haka ba ne, sharri ne su Umaira suke kullawa suna cewa tana yi. Kallon Umaira ya wacce kowa da ido baya yi da ita tun safe da ya ritsa ta ta fayyace mashi abin da suka yi ta da Anti Maimuna. Ke da gaske ne dama zuwan ku gidan Amur munafunci kuke haɗawa ko? Na ji an ce kuna kai mata magani ita Maryam ɗin, maganin me kuke bata? Maganin mata ne kawai na gyara saboda ta mallake Ahmad banda Sumayya. Amma ai na ce ka yi haƙuri, ba zan sake ba, na daina. Sun koyar da kai ta alamar mara gaskiya, ta kai ya ma rasa me zai ce. Shi ba abun ya sake ta ba ya ƙara jika wani aikin. Wai uwarsa suka haɗa kai suna cuta kuma su zo su faɗa musu ta yi wani abun, su kuma su hau su zauna. Tsawon lokaci a cikinsu babu wanda ya taba zama ya ji matsalar ta ko me yake damunta, sai dai kullum su ce ta yi wani abun. Kai kai cona da na biya wa munafuncin ki Umaira, yanzu gashi abin da kika jawo mini. Da me zan ji? Da fushin Hajiya Mama ko da halin da abu yake ciki ya daina wa kowa magana, ko kuma da batan da Sumayya ta yi. Ba mu san inda take ba. Inna lillahi, duk da laifinmu amma kuma ku ne fetur ɗin da kuka ƙara wutar ƙarfi.
Cikin damuwa yake magana yana nuna Umaira da yatsa, wacce ta sunkuyar da kai tana kukan munafunci. Tashi ya bar ɗakin gabaki ɗaya don baya jin zai iya zama da ita a inuwa ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama ne nake cewa ai saurare lafiya.